Bismillahirrahmanirrahim. Zazzafar ƙauna. Babi na 23. Ɗan ban hijab ɗina don girman Allah, ta faɗa a shagwaɓe tana kwaɓe fuska. Gashi, ya faɗa bayan ya matsa jikin ƙofar sosai. Sai da ta ɗan yi jim kaɗan kafin a hankali ta saka hannunta kan hannun ƙofar ta ɗan buɗe ta kaɗan. Shi kuma ya miƙa mata hijab ɗin. Sai da ta sauke ajiyar zuciya sannan ta saka hannu ta karɓa. Kafin ta gama karɓar, ya saka hannunsa ɗaya ya tura ƙofar. Sai ganin shi ta yi cikin toilet ɗin. Ƙara ta saki lokaci ɗaya tana ware manyan idanuwanta. Ganinsa da ta yi cikin toilet ɗin, cikin rashin sanin abin yi kawai ta rungume shi gudun kada ya ganta a yadda take ɗaure da ɗan ƙaramin tawul tana fashewa da kuka kawai. Wata ƙatuwar ajiyar zuciya ya sauke sannan ta faɗa jikinsa. Sai da ya tafi hutun takaitaccen lokaci sannan ya fisgo numfashinsa. Kana ya sake lumshe idanuwansa. A hankali ya fesar da iska daga bakinsa yana shaƙar daddaɗan ƙamshin da ke tashi daga jikinta, wanda ya haɗu da ƙamshin sabulu suka haɗu suke ba da wani sassanyen ƙamshi mai daɗin shaƙa. Hannunsa ya ɗaga da nufin ɗorawa akan farin gadon bayanta don ba ta damar sake kwanciya cikin jikinsa bayan uwar rungumar da ta masa. Sai jiyo muryarta cikin rauni tana furta, "Ka fita don Allah, ka fita don Allah." Abin da take faɗa kenan. Ilahirin jikinta na rawa. Bugun da zuciyarta ke yi yana iya jiyo shi saboda yadda jikinta ke manne da nashi. Ba ƙaramin gudu yake yi ba, wanda ya haɗu da nasa bugun zuciyar da ya canja tun lokacin da ta rungume shi. Shashshekar da ta ci gaba da yi har kuma lokacin ta ƙi sakinsa, kamar ma sake shigewa cikin jikin nasa take yi. Duk don kada ya ganta, shi ne ya sanya shi sakin ajiyar zuciya. Sannan ya ce cikin wata shaƙaƙƙiyar murya kamar ba tasa ba, "Zan fita." Ya fita yana ƙoƙarin kai hannunsa kanta. Ya faɗa yana ƙoƙarin kai hannunsa kanta. Sai kuma ya dakata saboda yanda ya ji jikinsa ya sake yin wani mugun sanyi. Sai kawai ya ce cikin ɗan ƙarfin hali, "To cika ni madam." Sai a lokacin ta ɗan rage kaifin rungumar da ta masa, amma duk da haka bata sake shi ba. "It's okay, na kulle idona, ba zan kalle ki ba, shikenan. Tsakaninka da wa?" Ta faɗa cike da sakarci. Duk da yadda rungumar da ta masa ta shige shi sosai har ta sanyaya duk wata gaɓa ta jikinsa, hakan bai hana shi yin murmushi ba sannan ya furta, "Da Allah." Ya faɗa yana kulle idanuwansa da gaske. Sai a lokacin ta sake shi a hankali sannan ta miƙe tana kallon fuskarsa. Da gasken idanunsa a rufe yake. Hakan ne ya sanya ta saurin saka hijab ɗinta har lokacin jikinta na wani irin rawa. Daidai lokacin da shi kuma ya fige daga banɗaki. Binsa ta yi da harara kamin ta ce kamar za ta yi kuka. "Wannan ai iskanci ne," ta faɗa tana murguɗa baki gami da sakin harara kamar yana gabanta. Ajiyar zuciya ya sauke sanda ya fito daga toilet ɗin ya nemi waje ya zauna. Idanuwansa a kulle har lokacin, jikinsa a sanyaye. Yana nan zaune ta fito kamar wata munafuka, sai sussunne kai take. Sai da ta saci kallonsa sannan ta ƙarasa wajen kayanta ta fidda wata riga. Kana ta koma toilet ɗin ta saka sannan ta fito. Babu ɓata lokaci ta tayar da sallah. Har lokacin da ta idar idanuwansa na a rufe ne. Sai ta sake kallonsa kafin ta ɗauke kai kawai. Wajen ƙarfe 9 PM ne yana zaune kan kujerar ɗakin. Yayin da take zaune a kan gado, ta yi shiru kamar mai tunanin wani abu. So yake ya kawar da wannan baƙuntar da ta shiga tsakaninsa da Aira. Amma kuma yanzu yana cikin wata matsalar ne. Ya san ba lallai ta saki jikinta a yanzu ba kam. Amma duk da haka ya gaji da ganin ta shiru. Ba kuma ya so ya tuna mata da maganar da za ta ɓata mata rai. Amma yanzu kuma ya zama dole ya mata ɗin in dai yana son zaman lafiya. Gwara ya fara gama da wannan matsalar kafin ya zo ya ji da waccan ɗin. A hankali ya miƙe ya ƙarasa kan gadon gefenta. Ya ɗaga kai ya saci kallonta inda take zaune kanta akan gwiwarta. Ta yi shiru. Hannu ya miƙa mata a natse. Ya kamo tattausan hannunta cikin nasa.
Janyewa ta soma yi, shi kuma ya sake riƙe hannun gam. Lokaci ɗaya yana girgiza mata kai, fuskarsa a narke. Kallonsa ta yi kafin ta ɗauke kanta, tana jin kamar ta yi kuka idan ta tuna wani abu. Aira, don Allah ki yi haƙuri, kin ji? Ki daina fushi da ni haka nan. Yana taɓa zuciyata. Ki san yadda nake ƙaunar ki. Ba na son ganin ki cikin damuwa. Ban san da wani baki zan yi amfani wajen baki haƙuri ba. Amma ni dai don Allah ki yafe mini. Ki daina fushi da ni. Ina so ne ki koma asalin Airanki, mai sona, mai yawan fara'a a gare ni, wadda ba ta son ganina cikin damuwa. Ya ƙarasa maganar yana lumshe idanu. Daga narkakkun idanuwanta ta yi, ta kalle shi. Ƙirjinta na ɗan bugawa, sai ta ji tausayinsa ya kama ta. Ita kam za ta so ta koma waccan Airan, amma ba ta san yadda za ta yi hakan ba. Na daɗe ban ga murmushinki ba. Please ki min ko da hakan zai faranta mu. Yayi maganar har lokacin muryarsa a ƙasa, yana ɗan murza hannunta da ke cikin nasa. Bata san sanda ta yi murmushin ba, wanda ya taho da wani hawaye. Sai ta saka hannu ta ɗauke hawayen, tana jan ajiyar zuciya. Kwantaccen murmushi ne ya wanzu akan kyakkyawar fuskarsa. Kana ya ce, "That's my beauty." Sai da ya ɗan yi shiru yana tunanin ta inda zai fara magana. Baya so ya sake ɓata mata mood. Amma wannan lokacin ne ya dace ya yi magana. Don haka ya ce, "Baby, kina so ranar lahira na tashi da ɓari ɗaya a shanye?" Cikin rashin fahimta ta ɗaga daradaran idanuwanta ta kalle shi. Sai da ya lumshe idanuwansa saboda yadda ya ji kallon nata har cikin jikinsa. Kana ya ce bayan ya jinjina kansa, "Ki yi haƙuri, ina so na je wajen Munira in duba halin da take ciki." Ya faɗa yana kallon cikin idanuwanta. Duk da idanuwan nasu ke cikin na juna, hakan bai sanya ta janye nata ba. "Munira," ta maimaita a kan leɓɓanta cike da rashin fahimta. Ya ilahi, ka sa kada ta ɗauka da zafi. Ya faɗa cikin zuciyarsa har lokacin yana kallonta. Matar da aka aura min yau nake nufi. Cikin sauri ta fisge hannunta daga cikin nasa. Wata ƙwalla na taruwa cikin manyan fararen idanuwanta. Ba ita ta so kukan ya fito ba, kawai sai ta fara kuka. Wani irin zafi cikin ƙirjinta. Rintse idanuwansa yana jin babu daɗi har cikin ransa. A hankali ya saka hannu ya ja ta cikin jikinsa. Babu musu yanzu kam ta ci gaba da rera kukanta a hankali. Sai da ta yi mai isarta sannan ta koma sauke ajiyar zuciya. Sai a lokacin ya ci gaba da magana. "Ki yi haƙuri," ya faɗa. Shiru tai tana sauraron bugun zuciyarsu da ya haɗu waje ɗaya. Ita wani lokacin har mamaki yake bata. Musamman yadda yake kalmar haƙuri bata masa wahala a bakinsa kamar ba arke ba. Cikin raunaniyar murya ta ce, "Ka tafi to," ta faɗa bayan ta tashi daga jikin nasa. Shiru ya yana binta da kallo cike da tausayawa. "Kin amince na je?" Sai ta jinjina kai tana saka hannu ta ɗauke hawayenta da suka ƙi tsaya mata. "I love you," ya faɗa a nitse da tattausan muryarsa. Bata iya cewa komai ba sai bugun zuciyarta da ya ƙaru. Shikenan, ita ma waccan ɗin ƙila haka zai je ya faɗa mata yana son ta. Wani kukan ta ji ya sake taho mata. Sai ta yi saurin jan ajiyar zuciya don ba ta son kukan ya fito. Ci gaba ya yi da binta da kallo kamar mai son gano wani abu. Yana son watsa ruwa a jikinsa amma baya son ta zargi wani abin a ranta. Da haka kawai ya miƙe ya ɗauki wayar sai ya fice daga cikin ɗakin. Jikinsa a matuƙar sanyaye. Lokaci ɗaya kuma ɓacin rai na taso masa da ya tuna wannan ƙaƙababben aure da aka ƙaƙaba masa. Binsa ta yi da kallo sai da ya fice daga ɗakin. Zuciyarta na sake karyewa. Bata taɓa tunanin za ta taɓa raba Raj ita da wata ba. Sai gashi ƙaddara ta sa hakan ta faru. A hankali ta lumshe idanuwanta tana bawa kukan da ya taho mata damar fitowa, ko za ta samu sassaucin abin da take ji a cikin zuciyarta. Kai tsaye gidan nasa ya wuce, har lokacin fuskar ta a cunkushe. Sosai yake jin takaicin zuwa gidan da zai yi wajen wata matar. Amma haka dai ya cije kawai ya tafi gidan. Gida ne mai girma wanda ke ɗauke da fatu nashi da kuma nata. Gidan ya gini ya haɗu kuma iya haɗuwa. Yana fakin motar ya sauka. Baya son ɓata lokaci, da haka ya ɗauki ledar da ya shigo da ita kai tsaye ya wuce fat ɗin da ya san a nan zai same ta. Bin falon ya yi da kallo wanda shi ma an zuba kaya kamar babu gobe.
Bai bi ta kan komai bai ƙarasa bedroom. Knocking ya fara yi bayan ya dakata. Tana zaune kan gado sanye cikin lifaya. Tun da dama ta ƙagu ya zo, haƙuri kawai take yi. Don haka tana da tabbacin shi ne. A buɗe take, ta faɗa bayan ta buɗe fuskarta da take rufe. Wadda ita ce ta fara rufe ta. Sai ta ga ba za ta iya ba, kawai ta buɗe ta. Kallonsa ta yi sanda ya shigo cikin ɗakin. Tana jin wani irin farin ciki, musamman idan ta tuna yau ɗin ta mallake shi, bayan duk wannan gwagwarmayar da ta sha. A natse ya ƙaraso cikin ɗakin, har lokacin bai kalli inda take ba. Sai da ya ajiye ledar sannan ya nemi gefen ƙaramar kujerar da ke cikin ɗakin. Wajen minti 1 bai ce komai ba. Ita kuma ji take kamar ta tashi ta rungume shi. Dan dai ta tuna faɗan da ta sha a wajen aunties ɗinta. Da babu abin da zai hana ta aikata haka. Shi yasa yanzu ma kamar yadda suka umarce ta, ta yi shiru tana sauraron sa. Kina lafiya? Ya faɗa bayan ya daddanne zuciyarsa. Murmushi ta saki jin tambayar tasa mai nuni da kulawa ga wanda ake tambaya. Hakan ne ya sanya ta karyar da kai sannan ta ce, "Lafiya ƙalau baby. Sai dai gajiyar biki kuma. Ga abinci nan idan kina buƙata. Akwai komai a kicin shi ma in kina buƙata. Bayan nan akwai wani abin da kike buƙata?" Ba tare da tunanin komai ba ta ce, "A'a baby." Okay, ya faɗa yana miƙewa a nutse ya fice daga ɗakin. Nesa ta yi da kallo sannan ta kalli ledar da ya shigo da ita. Wani murmushi ya subuce mata da ta tuna yau ɗin ita da Arke za su zama abu ɗaya. Tana zaune kan gadon ta ci gaba da jiran shigowarsa. Har wajen minti 30 awa 1 bata sare ba. Har lokacin sai dai gajiyar zaman da ta yi da kuma wannan shegiyar lifayar da ke jikinta. Don haka kawai ta sauko daga kan gadon, ta ware lifayar gaba ɗaya ta jefa ta gefe. Sannan ta koma ta zauna tana ci gaba da jiransa. Tun tana ci gaba da saka ran shigowarsa har ta sare. A lokacin ne kuma ta fara tunanin ko dai ta bi shi ɗakin nasa. Maganar aunties ɗin nata suke saka dawo da ita hayyacinta. Sai ta koma ta yi zaman daɓaro kan gadon tana jin kamar ta rutsa ihu. Ita kam da sun bar ta da yanzu bin sa ɗakin nasa za ta yi. Ita babu abin da ya dame ta. Ba san halin Arke ba ne. Ita da ta san shi ita ta san shi. Tun tana kokawa da baccin da ke kawo mata hari har ta ba da kai bori ya hau. Kawai ta shiga sharara baccinta. Shi kuwa ɓangaren sa yana koma ɗaki. Wanka kawai yayi ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya. Sannan ya bi lafiyar gado. Gaba ɗaya tunaninsa da hankalinsa na kan Aira ne da ya baro ita kaɗai cikin ɗakin. Don ma dai daga waje ya kulle ta in case, saboda akwai komai na buƙata a cikin ɗakin. A hankali ya lumshe idanuwansa, zuciyarsa fal da tunanin Aira barkatai. Munira kuwa ba ita ta farka ba sai wajen 8 na safe. Da sauri ta miƙe, mamaki ne sake kama ta. Ganin har lokacin babu shi a cikin ɗakin. Kai tsaye wanka ta faɗa ta yi, sannan ta fito ta yi sallar asuba. Don dama tun a gida ta riga da ta saba ba ta tashi shi sallar asuba sai 8. Wani lokacin ma har kan 8 ɗin ma. Duk da kasancewar safiya ce, hakan bai hana ta ɗaukar nighties ta saka ba. Wata shu'umar riga ce irin net ɗin nan kuma mai bin jiki. Gaba ɗaya undies ɗinta ana ganin su saboda yadda rigarta take mai raga-raga kamar gidan sauro, kuma dududu da kaɗan ta wuce gwiwa. Sai da ta sake gyara fuskarta sannan ta fito daga ɗakin zuwa part ɗinsa. Tura ƙofar ta yi cikin sa'a ta ji ta a buɗe. Sai ta ƙarasa fuskar ta ɗauke da murmushi ta tura kanta cikin ɗakin. Wani sassanyen ƙamshi ne ya ziyarci hancinta wanda ya tilasta mata lumshe ƙananan idanuwanta. Kana ta ci gaba da tafiya. Bayan ta canza tafiya, ta soma jijjiga jikinta da yanzu babu laifi akwai su saboda magungunan da ta dinga ɗirkawa cikinta. Fitowarsa kenan daga wanka ɗaure da madaidaicin tawul. Hannunsa riƙe da kuma yana taje sumar kansa. Ta turo ƙofar ɗakin. Idanuwanta suka sauka akan bayansa da take iya hange. Wata ƙatuwar ajiyar zuciya ta sauke saboda yadda ta ji gaba ɗaya jikinta ya amsa da ganinsa da ta yi a haka. Don kuwa tunda take bata taɓa ganinsa a haka ba. Da sauri ya juyo don bai taɓa tunanin rashin kunyarta za ta bar ta da shigo ɗakinsa ba washegarin ranar da aka kawo ta ba. Amma ga mamakinsa sai ya ga ita ɗin ce.
Ajiye kum ɗin hannunsa yayi bayan ya ɗauke idanuwansa daga kanta. Sannan ta sakar masa wani tattaushen murmushi. Sosai ƙirar jikinsa ta tafi da imaninta. A yau take ganin faffaɗan ƙirjinsa a buɗe da ke ɗauke da wasu kwantattun baƙaƙen gashi masu kyawun gani. Kawai sai ta ƙarasa, ba ta yi wata wata ba, ta rungume shi ta baya tana sakin ajiyar zuciya. Tsaki ya saki cikin ransa, wani ɓacin ran na taso masa. Sai ya yi ƙoƙarin danne shi kada ɓacin rai ya sa ya yi abin da bai kamata ba. Baby, me yasa jiya daga fitarka baka dawo ba? Na yi kewarka, baby, sosai. Na ɗauka za mu yi spending night ɗinmu ne cikin farin ciki. At least dai ka taya ni farin cikin wannan ranar da na daɗe ina jira. Iska ya fesar daga bakinsa kafin ya ɗan kautar da kansa ya shaki iska. Duk abin da ke tashi daga jikinta sam bai masa ba. Don dai ba hancinsa ke masa ƙarya ba. Wani ɗan ƙarni-ƙarni ya ji tana yi. Abin da bai sani ba shine ita ce ke yi ko kuma turaren ta saka mai ƙarni haka mai tayar da zuciya. Hakan ba mamaki ba ne, don kuwa bleaching ɗin da take yi shahararre ne, ta yi ɗau da ita. Kai sai ka rantse dama can farar ce ba baƙa ba. Hannu ɗaya ya saka, duk da yadda ya ji tsigar jikinsa na wani irin tashi. Ya janye ta daga jikinsa, kana ya matsa gefe. Ya ɗauki wata tattausar brown ɗin jallabiya ya ɗora akan tawul ɗin, sannan ya zame shi ta ƙasa. Sai ta kalle shi, duk da yadda ta ɗan ji babu daɗi, amma hakan bai hana ta furta, "Haba baby, ka bari mana in ji ɗumin jikinka don Allah." Da sauri ya ɗaga idanuwansa ya kalle ta cike da mamakin kalaman bakinta. Sai kuma ya ɗauki yana neman kan gadon ya zauna. Ya ɗan kishingiɗa da filon da ke kan gadon. Sannan ya furta a lokacin idanuwansa a lumshe, "Ina kwana?" Baƙin bakinta ta tura gaba sannan ta ce, "Kai baby, to lafiya ƙalau." Ta faɗa tana ƙara sa kan gadon. A hankali ta yi kai, bata yi wata wata ba ta faɗa jikinsa. Tana riƙo shi sosai kamar za ta koma cikinsa. Tana sake shigar da jikinta jikin jikinsa. Da wani irin sauri ya buɗe idanuwansa sanda ya ji ta kane-kane cikin jikinsa. Hannunsa duka biyun ya saka ya janye ta daga jikinsa kafin ya miƙe yana kallon yadda take wani sake gaggan tsarewa. Tana kuma narke fuska. Ita a lallai dole shagwaɓa take yi. Shi sam bai ma lura da abin da take yi ba. Don idanuwansa na kan fuskarta ne. Ya ce fuskarsa a tamke, "Ke wai 'yar kunyan nan irin ta mata baki da ita ne?" Ya faɗa ransa a matuƙar ɓaci, cike da haushin wannan banzan halin nata. Yanayinta sam bai nuna ta damu ko ta ji haushi ko zafin maganar da ya faɗa mata ba. Sai dai ta kama kanta ba ta sake gigin taɓa jikinsa ba. Sai dai ta sauko daga gadon sannan ta sake basar da maganar da ya faɗa mata, kana ta ce, "Amma dai ko ba komai ka faɗa min dalilin da ya hana ka dawowa a jiyan ko?" Ƙaramin tsaki ya ja har lokacin bai kalle ta ba. Baya jin zai ƙara ko da rabin awa ne a cikin gidan nan da wannan matar. Don tabbas idan ta ci gaba da wannan halayen, zuciya na iya tunzura shi ya faɗa mata maganar da ba za ta taɓa mantawa da ita ba har abada. "Za ki iya fita in shirya ko kuma na bar miki ɗakin?" Ya yi magana yana fito da wasu kayan da cikin wardrobe. Sai ta ɗan sake gantsaro jikinta kafin ta matso gabansa ta ce, "Bari na fita baby, amma don Allah ka dawo da wuri." Shiru ya yi na 'yan sakwanni kafin ya ce sanda ya juya ya ajiye kayan hannunsa kan gado, "Sorry, ba a nan zan kwana ba." Da mamaki take kallon kyakkyawar fuskarsa da kullum take gani take kamar ana ƙara mai kyau ne. "Ba a nan zaka kwana ba kuma baby?" Ta tambaya tana jin wani irin haushi. Ganin har lokacin ya ma ƙi kallon koda shigar jikinta ne. Ballantana hakan ya tabbatar mata da zai iya jan hankalinsa. Jinjina kai kawai yayi. "Amma me yasa? Amarya ce ni fa." Ta yi maganar tana ji kamar ta rusa ihu. Shiru ya yi na 'yan wasu sakanni kafin ya ce a nutse, lokacin da ya zuba fuskar ta kyakkyawan idanuwansa, "Ok, in zauna in yi abin da ke gabana ko?" Ya tambaye ta cikin tsare gida. Sai ta zame nata idanuwan da yanzu ma suke ɗauke da lash na kanti. Kafin ta ce, "Ba haka nake nufi ba." Ta faɗa da 'yan rikicewa da kallon da yake binta da shi gefe guda kuma tana jin daɗi don ta san yanzu kam tabbas ya ga shigar jikinta. Abu ɗaya take jira shine ya yi wani abin da zai nuna shigarta ta tafi da shi. Jinta ta yi shiru har na wajen minti wani sanya ta gyara tsayuwarta. Tana ɗan sake kaɗa jikinta kana ta ce, Bari na baka waje, baby. Ina jiran ka da safe kenan. Amma ina fatan ya kasance daga yau kuma ba za ka sake fita ba sai mun gama cin amarcin mu. Ta faɗa tana jin kamar ta sake rungume shi. Dan dai kawai ta tuna maganar sa ne ta ɗazu kamar bai ji daɗi ba. Hakan ne ya sanya ta faɗa, sai kuma hannunsa da ta yi cikin ɗarɗar ta zuba masa wani kiss da sai da ya ba da wani sauti. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.